Mai sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ka. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Rayyan yake cewa shi fa yunwa yake ji, alkunyarsa ta ƙare. Ummu ta ce su tattara kayan su tafi can ɓangaren sa su ci, ita ma da nata mai gidan za ta ci. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Cikin filet guda ya zuba musu abincin ya ce tuna baya. Duk su saka hannunsu su ci tare, hakan ya yi wa Rumanan daɗi, yayin da Raihana ta ji wani bambara kwai. Ta mance tuni da wannan tsarin nasu. Ganin ta soma noƙewa ya sa Rayyan ɗin wani shan kunu kamar yana magana ne da Raihanan shekara 9 da suka wuce. Maza sanya hannu ki ci, ka ji min yarinya. Kina ganin yanzu kin zama katuwa ko? To har yau zan iya zane ki. Ya Rayyan ne dai ba wani ba. Dariya ya ba su duka su, sai dai a ɗakinsa yake. Sai da suka soma ci sannan ya sassauta fuskarsa ya soma ba su labarin sama-sama kan abin da ya karanta, wato computer science, cikin muryarsa mai daɗi da hikiman salon iya tsara magana daki-daki, sai kuma yanayin garin Ingila. Raihana mai son jin sabbin abubuwa da bata da masaniya a kansu sosai, labarin ke nishaɗantar da ita. Shagwabarta ta dinga masa sosai kamar yadda suka saba a baya idan suna cin abinci, musamman mai zafi kamar tuwo, sai dai ya gutsuro ya ajiye mata a gabanta ta ɗauka. To yau ma tarihin da suka maimaita kenan. Tun abin na bawa Raihana kunya har ta saki jiki. A hankali ta ji yanayin salon soyayyar na burge ta tamkar cikin karance-karancenta da take yi. Ita ta harhaɗa kayan abincin da suka gama cin ta zuba cikin kwando, ta miƙe da niyyar ba su sarari. Kamar ya san nufin ta kuwa ya ce, "Ke Raihana bebiya, ke Raiha bebiya, dawo." Dariya sosai Rumana ta sanya. Irin sunan da yake kiranta kenan da shi farkon zuwan ta gidan, wanda daga baya Ummu ta soke shi ta hana shi gaya mata, tunda ta ce ita ba bebiya bace. Ita kanta Raihanan sai da ta murmusa. Jerarrun fararen haƙoranta da babu kowa shirya suka fito. Ba musu ta ajiye kwandon ta zauna gami da cewa gani. Sai da ya shanye lemon hannunsa yana duban su duka su biyun, ya dire kofin sannan ya ce, "Hira za mu yi shekara 9 me ya faru bayan bani nan. Saboda an jima lokacin mu ne ni da Angel. Maza labarin karatu da samarukan ku za ku bani." Dariya Rumana ta saka yayin da Raihana ta yi murmushi tare da kau da kai don bata san me za ta ci ba. Ba ta da wannan tarihin cikin kundin rayuwarta. In dai ba labarin al'amarin da suka al'amin da suka haɗu last week za ta bashi ba, wanda ko full name ɗinsa bata gama riƙewa ba. Ƙwara ma dai karatun dan a nan tafi kauri. Ina saurare fa. Sai dai kafin su kai ga cewa komai, wayar Rumana da ke gabanta ta shiga ringin. Gabanta ya buga ganin sunan Sadiq na yawo kan sikirin ɗin, suka haɗa ido da Raihana. Sai Raihanan ta dake tare da ɗauke kanta. Da sauri ta dubi wayarta da ke hannunta, kana cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Afuwa, ashe exchanging phone muka yi." Ta faɗa tana ɗauke ta kan cinyar Rumanan ta maye mata gurbinta da tata wayar wadda ta ma kashe ta don kada Al'amin ya sake damunta da kira. Sanya wayar ta yi a silent tana ci gaba da kallonta har kiran ya katse ba tare da ta ɗaga ba. Yana katsewar kuwa ta yi gaggawar kashe wayar baki ɗayanta, yayin da gefe ɗaya Rumana da Rayyan ke kallonta. Rumana na kallonta ne cike da fargaba da faɗuwar gaba. Ganin ta kashe wayar ne ya sanya ta sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya tana hamdala cikin ranta tare da godewa Raihana. "Ni fa na yi wa abokina kamu." Duka suka waiwaya suka dube shi. Rumana dariya na cinta ta ce, "Kamun wa?" "Kamun Raiha mana." Kasa ɓoye dariyar ta sai ta fashe da ita ta ce, "Tab, lallai ya Rayyan ashe kana gab da shan kunya." Girarsa ya ɗage yana dubanta, "Kamar yaya?" "To ai Raihana da kake gani ba abokiyar haɗa kai bace ta wannan ɓangaren. Wallahi kunya kawai za ta baka. Nan da kake ganin ta ko zance bata taɓa tsayawa ba." Cikin mamaki ya dube ta kana ya dubi Rumana. "Dalili da me?" Baki ta taɓe gami da ɗage kafaɗarta. "Ni ma bana ce ba. Amma ta taɓa gayan har yau bata samu wanda ya dace da ra'ayinta ba." Komawa ya yi Rayyan ɗin shi sak yana dubanta. "I am serious Raiha. Na miki sha'awar Amir. Abokin karatuna ne, tare muka kammala da shi. Ɗan Jigawa ne Kazaure, amma asalinsu 'yan Kano ne. Yana da hankali da nutsuwa, kuma na yi imanin taku za ta zo ɗaya da shi. Na san shi, ke ma na san ki." Kanta na sunkuye ba tare da ta ce komai ba, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta. Tana jin ba ta da ta cewa, abin da ya rage mata kawai ta baiwa Amir ɗin dama, tunda har Rayyan ɗin ya yaba da shi, don haka ta ce to, kawai ta ce da shi. Cikin dabara ta sulluɓe wa hirar tasu, ta shige cikin gida ta bar su a nan. To, yadda suka tsara yin ziyarce-ziyarcensu a dangi cikin satin da Rayyan ɗin ya dawo, hakan bata samu ba, sai da ya yi hutun kwana 3 ba inda yake zuwa yana gida. Cikon kwana na huɗu ne motocin da ya oda su suka iso, guda uku ne sabbi fil masu azabar kyau da ɗaukar ido. Ɗaya tashi, ɗaya ta Ummu, ɗaya Abba ya sayawa. Shekara 6 ya kammala masters degree ɗinsa a fannin computer science. Wani fanni ne mai zaman kansa suka riƙe shi har shekara 3 yana musu aiki.
Suna matuƙar ji da Rayyan ɗin sakamakon basira da ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi. Mutum ne shi ɗan gaske, tsayayye, jajirtacce kuma mai riƙo da gaskiya da amana. To ka san halin Malam Bature, irin mutanen da yake son hulɗa da su kenan. Shi kansa ya san ba ƙananun kuɗaɗe ya samu da su ba, don suka suna ninka masa albashinsa ne duk dan ya yarda ya ci gaba da aiki da su. Ko da ya tashi tahowa ya ajiye musu takardar barin aikin, ba haka suka so ba, haka nan suka ƙyale shi don babu yadda za su yi, amma sun sanar da shi duk lokacin da ya sauya ra'ayi suna maraba da shi. Ba ƙaramin murna suka yi da wannan kyauta ba, sosai suka dinga sa masa albarka. Sannan ya sanar da Abba filayen da ya siya guda biyu, ɗaya a nan jikin gidansu da suke ciki yanzu, ɗaya kuma cikin unguwar Rijiyar Zaki ne. Ya ce na Rijiyar Zaki nashi ne, yana so ya fara ginawa, wannan kuma na kusa da su nasu ne. Masha Allah, da kyau, hakan yayi Rayyan. Allah ya albarkaci rayuwarka, ya baka zuriya ta gari. Ina ganin ko zuwa sati na sama lokacin abban ku Alhaji ya dawo daga tafiya, sai a yi maganar sa auren ku kai da Rumana. Ko da ginin bai kammala ba, in dai an sami iya inda zaka ajiye ta, falillahi alhamdu. Ya ɗan sadda kai kawai yana sakin murmushi cikin jin kunya. Sun zaga dangi kuwa sosai yadda ya kamata, wanda kusan mafi yawa dangin Alhaji Dalhatu ne tunda su ne mazauna Kano. Nasu ahalin kaɗan jigon suna Nijar, amma duka ɗaya ne, haka suke ɗaukar junansu. Kusan ziyarar kamar ƙara wata 'yar manuniya ta zama kan soyayyar da ke tsakaninsu da Rumana, wanda bai san da maganar ba a yanzu ya san da ita. Kowa murna yake da san barka tare da addu'ar ganin lokacin aurensu. Hutun da suka samu na makaranta saboda gama exams da shi suka yi amfani suka mori lokacinsu. Hakanan Rumana ta samu damar ɓargaje soyayyarta da Rayyan yadda ya kamata. Abu guda tak take musu da ke musu barazana, yawan kira daga abokanta na makaranta maza da take samu, wanda hakan sau tari yana dagula mata lissafi duk da ƙoƙarin kaucewa idon Rayyan da take, amma fargabar na nan tare da ita. Kimanin awarsa 2 kenan da shigowarsa cikin gidan, banda wanka da ya sake da abinci da ya ci, babu abin da ya iya tsinanawa. Damuwar da ke danƙare ƙasan zuciyarsa ita ta yi tasiri har gangan jikinsa ta haifar masa da kasala. Bai son damuwa sam a rayuwarsa saboda bai tashi cikinta ba. Ɗaya daga cikin littattafansa da yakan duba lokaci irin wannan yake son kautarwa da kansa tunani ya ɗauka ya soma duba shafi bayan shafi, wanda hakan ya ɗauke shi mintuna kusan 45. A hankali ya sauke littafin. Halayyar tauraruwar ciki sai ta burge shi. Ya dinga bitar ɗabi'un cikin kwanyarsa ɗaya bayan ɗaya. Damuwar da ke ciki ta kwaso a guje ta tsinke zaren tunanin nasa. Tsaki ya ja bayan da ya gama tuna abin da ya faru ɗazun gami da ajiye littafin a gefensa. Wayarsa ya ɗauka ya lalubo lambar ta ya kira. Tana tsakiyar ɗakin nasu wanda ta baje littattafanta na makaranta tana daidaita kansu saboda cikin satin za su koma. Sanye take da mutuniyar tata, wato doguwar riga, amma ta atamfa ce mai shan umbrella. Kanta babu ɗan kwali, ta cire shi gefe saboda zafin da take ji sakamakon tsefe kan da ta yi gashi da cika, don haka ba ta fiye tsifa ba in dai ta san ba wankin kai ko kitso za ta ba saboda damunta da yake yi. Lokaci-lokaci takan ɗaga kai ta dubi Rumana da ke kwance da gingine kan gadonta. Tun ɗazun ta lura akwai damuwa sosai kan fuskarta. Amma ganin bata ce da ita komai bai sanya ita ma ta shiru. Ba ta da aƙidar shishshige da son sanin halin da mutum yake ciki. Mawuyaci ne tafi ƙwaƙƙwafin abin da ba kai ka gaya mata ba ko ka nemi ta sani. Ringin ɗin wayar ta ne ya ɗan ja hankalinta, da fara ƙin dubawa ta yi ga zaton ta Faruku ne ko Al'amin, sai ta ajiye littafin hannunta sannan ta duba. Ganin mai kiran ya sanya ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. Magana yayi da bata wuce sakan 5 ba, duka suka ajiye wayar, ta juya tana duban Rumana da ke kwance tana chatting, amma damuwa ce kwance kan fuskarta. Yaran yanke kira na Rumana. Ajiye wayar ta da sauri ta miƙe daga kwanciyar tana dubanta. Ya shigo gida kenan? Eh, tun da gashi ya ce yana ɗaki. Ko za ki tashi mu je tare? Tsoron fitar nake ni kaɗai. Kai ta girgiza tana taɓe baki. Jiki kawai, ba inda zani. Baki san faɗa muka yi ɗazun ba. Cikin zara ido Raihana da ta soma naɗa mayafinta aka ta dube ta tace, faɗa kuma? Me ya haɗa ku? Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, Sadiq ya ga ya kira ni. Kuma fa ba wai wani hira bace, kawai gaisawa muka yi, ya gayan ya dawo daga tafiyar da yayi Japan. Shi kenan fa. Kai Raihana ta shiga girgizawa. Baki yi daidai ba Rumana, ban ga inda kika kyauta ba a nan gaskiya. Haba Rumana, wai maza nawa zaki aura ne? Ce miki aka yi soyayya nake da su, duk wanda kika gani da shi mutunci ya haɗa mu, kuma ba zan iya wulaƙanta su ba. Me yasa kuka kasa fahimta ne? Kun san matsayin yaran kuwa a zuciyata? Ke kin fi kowa sanin matsayin sa Raihana. A yau idan na rasa yaran ina jin har na koma ga mahalicci na ba zan yi aure ba.
Shiru ne ya ratsa ɗakin, tausayin Rumanan ya fara ratsa ta ganin yadda idanunta suka soma haɗa ƙwalla. Da alamu maganar ta taɓa zuciyarta ne, ita kanta shaida ce lamba ɗaya kan son Rayyan da ke zuciyar Rumana shekaru bila adadin da bata san yawansu ba, tunda ko ita ɗin ma tare ta zo ta tarar da su. Matsalar Rumana sakin fuska ga kowa da saurin sabo, hakan sautari sai ta ce ka ko ruwan da yake yin ka kamar ka wulaƙanta shi ne. Ita kam ta rasa yadda za ta fassara abin. Bari na je na dawo. Kada ki damu, zan zo mu tattauna, kin ji sisi na 'yar tsalle. Ta ƙarashe maganar cikin sigar zolaya, ta kuwa sami yadda take so, don murmushi Rumanan ta saki tana share hawayen fuskarta. Cikin zuciyarta tana godewa Allah da ya bata 'yar uwa irin Raihana. Sai kin dawo ina jira. In ce ko kina gaida shi? Kai ta kaɗa da sauri, ni dai ban aike ki ba. Za ki aike ni ne ma, kowa fa ya sani faɗan masoya hutu ne. Ta yi maganar tana ficewa a ɗakin tana murmushi.
A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga da sallama. Yana zaune kan kujera ya jingina bayansa a makarin kujerar, yayin da ya miƙe ƙafafunsa bayan ya harɗe su saman center table. Idanunsa a limshe suke, tsaf ɗakin yake cike da ƙamshi da sanyin na'urar sanyaya ɗaki. Rayyan ba dai tsafta ba, akwai shi da ƙyanƙyami, hakan ya sanya yake gwani a wajen tsafta.
Ya buɗe ido ya kalle ta na 'yan sakanni, kana ya maida idonsa ya lumshe. Ta maida ƙofar ta ƙaraso, da hannu ya mata nuni da ta zauna kujerar da ke fuskantarsa. Gani ya Rayyan, ta faɗa cikin muryarta mai sanyi. Sauke ƙafafun nasa ta yi ƙasa sannan ya gyara zaman shi. Raihana, yanayin yadda ya kira ta ɗin ne ya sanya ta sake shiga nutsuwarta. Na'am, ta amsa masa tana duban gefen shi ba shi ɗin ba. Ina son ki gaya wace ce Rumana. Ma'ana wace Rumana bayan bari na gida. Ya Rumana ta kasance bayan ta girma? Cikin rashin fahimta ta ɗago tana duban sa. Yaya, ban gane me kake nufi ba. Kin gane tunda gwari-gwari ne miki. Sai dai kice kina buƙatar ƙarin bayani ko? Ya faɗa yana sake daidaita zamansa. Ina nufin ki gayan me halayen Rumana. Na tambaye ki ne saboda wasu abubuwa da na lura tattare da ita wanda za su iya haifar mana da matsala. Shiru tai tana jin ya ɗora mata nauyi mai girma. Tabbas Rumana ta jama'a ce, maza da mata, yara da manya. Ta yaya za ta gaya wa Rayyan haka ta sigar da zai fuskance ta? Ta sani kuwa sarai idan ta buɗe baki da niyyar cewa komai to za ta yi ƙarya ne. Ci gaba yi da zuba mata ido har tsawon kimanin minti 10, tun ya gama karantar ma'anar shirinta. Gyaran murya yayi kaɗan. Ni bari na gaya miki tunda ke ba za ki gaya min ba. Rumana na da tarin jama'a da take mu'amala da su. Ba wai ina nufin mummunan mu'amala ba, irin abin da kuke kira da friendship ko? Bata san sa'ar da ta dube shi da sauri ta fara girgiza kanta. A'a, ka fahimce ta ya Rayyan. Kowace budurwa idan ta taso dole ta samu masu son ƙulla mu'amala da ita. Haka yake ga kowace mace in dai tana kan lokacinta. Ke haka kike? Ya tambaye ta kansa tsaye. Ɗif ta yi masa. Kana daga bisani ta ɗaga masa kai a sanyaye alamar e. Wani murmushi ya saki ya maida bayansa jikin kujerar ya sake jingina, ganin ta raina masa hankali. A hankali ya dinga kaɗa kansa sannan ya ce, kin manta tun kuna da majina a hanci na san ku? Ba sanin jiya ko yau ba ne ko gobe. Dube ni nan Raihana, ki ɗago kanki ki ga ni Raihana ni ma haka nake. Tana jin Rumana ta cancanci ta bata kowace iriyar kariya daga gare ta. Da ƙarfin gwiwarta ta ɗago ta dube shi. Tashin farko wani irin kwarjini ya cika mata ido. Ta gaza ci gaba da kallonsa yayin da shi kuma ya kafe ta da ido. Kunyar yi masa ƙarya ta mamaye ta. A hankali ta janye idanunta, ta maida kan yatsun hannunta da suka sha jan lalle tana ƙare musu kallo. Shi ɗin ma maida idonsa yayi kan inda take kallo ɗin, kana daga bisani ya janye idanunsa. Ka yi haƙuri ya Rayyan, za mu gyara insha Allahu. Rumana na matuƙar son ka. Ni ɗin ma ina son ta, amma kuma ina da matuƙar kishi. Insha Allahu za mu gyara ya Rayyan. Yanzu haka tana ɗaki cikin damuwa, don Allah ka yi haƙuri. Shiru yayi yana dubanta kamar ba zai tanka ba, sai da ta ɗago ta ga yana gurin sai ta sake sadda kanta. Please ya Rayyan, it's okay, ki turo min ita. Murmushi ta ta dube shi. Yauwa yayan mu, mun gode. Shi ma martanin murmushin ya maida mata, ta juya ta fice a ɗakin. Da ɗan sassarfa ta ƙaraso motar kana ta buɗe gidan gaba ta faɗa ciki. Ta dubi Rayyan da ke zaune cikin motar cikin shagwaɓa ta ce da shi, afuwa mai gidana, kawo ko kwalliyar ma ban kammala ba na fito. Ya ɗan saki fuskarsa yana ƙoƙarin tada motar. Kin wuce haka gimbiya, ya wuce. Sai ta waiwaya ta dubi Raihana da ke gidan baya a zaune. Afuwa sisina, kaɗa kai tai tana murmushi. Ya zame min jiki. Suka yi dariya ita da Rumana. Dukkan su sanye suke da material fit mai sai abin ɗaurawa maroon, ba ƙaramin kyau suka yi ba kasancewarsu cikin sahun wanda Allah ya wadata da kyau.
Biki ake yi na 'yar ƙanwar Alhaji Dalhatu Sumayya, wadda take jika ce a gun Hajiya Babba kamar yadda Rumana take. Yau ne dinner ɗin Ummu ta ce Rayyan ɗin ya kai su. Dama ya yi niyyar yin hakan don bai son su je su shiga motar wasu. Ɗaya hannun nasa ya sa ya zar CD play ya tura ciki da danna play, sannan ya rage sautinsa ƙasa-ƙasa. Waƙar Shehu Kangiwa ta soma tashi cikin motar. Duk da tsohuwar waƙa ce, amma kiɗanta ya fito rangadadau. Haka baitukan cikin waƙar a bayyane suke. Sosai Raihana ke son waƙar, ita da waƙar Ahmad Aruwa suna burge ta. Rumana ta tsaya da ɗaurin da take, sannan ta bushe da dariya. Haba ya Rayyan, ni na ɗauka wata haɗaɗɗiyar waƙa za ka saka mana. Wannan ɗin ma na da ma'ana, ki saurara ki ji. Na daɗe da sanin ta a gun Sisi. Ta daɗe tana gayan hakan, ni kam har yau bani da ra'ayinta. Ita ɗin ma mayyarta ce. Wani lokaci ra'ayinku da halayyar ku ɗaya. Yanzu ya Rayyan, waye zai ce ka rayu cikin Ingila dan Allah? Ta faɗa tana masa dariyar tsokana. Ci gaba ta yi da ɗaurin ɗan kwalinta tana cewa wannan waƙar ai sai su Abba da Daɗi. Ba kya ganewa Rumana. Baki san karatun da ke cikin irin waɗannan tsaffin waƙoƙin ba ne? In ji Raihana. Raba da ita, ba ta san waƙoƙi masu ma'ana ba ne. Nan ƙaramar muhawara ta haɗu wadda ita ta taya su hira har suka kai wajen. A bakin wajen hall ɗin ya ajiye su, Raihana ta fidda gilas ɗinta ta saka, sai ya ƙara wa kwalliyar ta ta kyau. Rumana ta waiwayo ta dube shi a shagwaɓe. Haba ya Rayyan, yanzu ba za ka shiga ba? Kai ya kaɗa. Akwai gurin da zani, idan an tashi ki kira ni na zo na ɗauke ku. Kicin kicin ta yi da ranta, sannan ta dubi agogonta cikin kishi ta ce, ina za ka je a irin wannan lokacin? Zance zani. Ba Rumana ba, hatta Raihana da ke ƙoƙarin ficewa daga motar sai da ta dakata, tuni Rumana ta fara haɗa ƙwalla. Wani irin zance kuma ya Rayyan? Raihana ta tambaya a sanyaye. Eh, saɓo na yi, ya faɗa fuskar sa da wuri, ƙasa ce da kanta tana kaɗa shi. A'a, ba saɓo kai ba, in ji Raihana. Ba su ankara ba sai ga ƙwalla kan fuskar Rumana. Subhanallah, Rumana da kawasa, ai kuwa sai ta ƙarasa fashewa da kuka. Haba ke kuwa, wasa fa nake miki. Ungo, share hawayen, ya faɗa yana ciro tishu daga gaban motar ya miƙa mata, ta amsa ta soma gyara fuskar ta, yayin da shi kuma ya zuba mata ido yana sakin murmushi ƙasa ƙasa, gidansa ya ɗage yana faɗin, kin ga na yi nasara. Wannan kwalliyar da kika yi dama ta yi yawa, ni kaɗai ya kamata na gani. Yanzu kuwa kin ga da na sa ki kuka, na rage farashinta. Sai ta soma ɗan bubbuga ƙafar ta cike da shagwaɓa. Raihana ta rufe bakinta tana yi wa Rumanan dariya, ta fice daga motar, ta tsaya a waje tana jiran su don ta fuskanci abin nasu na masoya ne. Ita kaɗai ta dinga sakin murmushi. Minti kusan 3 sai ga Rumanan ta fito, shi ma ya fito daga nashi gun ya dube ta yana cewa, idan an tashi ban kammala abin da nake yi din ba ku wuce ƙoƙi kawai, ban yadda ku hau motar kowa ba, zan bi ta can na ɗauke ku. An gama ranka ya daɗe, in ji Rumana. Suka juya suka fara tafiya, ya bi su da kallo. Kiranta ta ji yayi, ta dubi Raihana, Sisi minti ɗaya ko yayi mantuwa ne? Kai ta gyaɗa mata ta juya da ɗan sauri zuwa inda yake tsaye. Murmushi ta kuma saki. Bata taɓa jin soyayya ta burge ta ba sai yau. Me yasa aka bambanta muku ɗinki? Abin da ya fara tambayar ta kenan. Sai ta dubi rigar jikinta ta dubi ta Raihana da ke can ɗan nesa kaɗan da su. Doguwar riga ce a jikin Raihana, ita kuma fitted gown. Kowa choice ɗinsa ake masa. Kuma ma duk ɗaya ne ya Rayyan. Kai ya girgiza. Ba ɗaya ba ne Rumana. Kalli shigarki ki kalli tata. Ya faɗa yana tsare ta da ido. Sai lokacin ta kula ko mayafan su duk da iri ɗaya ne, amma na Raihana ya ɗan fi nata girma. Duk a ganin ta wannan ba komai ba ne tunda bata fitar da tsiraici ba. Ta mayar da kallon ta wurinsa. Kai haƙuri yaya. Bai ce komai ba ya juya ya shige motar, sannan ya sauke gilas ɗin ya dube ta. Kina iya tafiya, ki kula da kanki. Insha Allah, ta faɗa ranta ya mata sanyi da bai mata faɗa ba. Tana tsaye tana kallon shi har ya bar gurin, sannan ta nufi gun Raihana. Ra'ayi ne nasu ya sha bamban, amma tana ƙoƙari sosai wajen canza abubuwan da ta fuskanci bai dace da ra'ayinsa ba. Amma ya ta iya, ɗabi'ar ta ce tun asali, a sanne take sa ran komai zai sauya yadda ya kamata. Ta yi ɓoyayyar dariya tana jin yadda son Rayyan ɗin ke sake ratsa ta. Duk wani tsaruka nashi burge ta yake, ba ta jin za a kuma halartar namiji kamar sa a zamaninta. To mai sauraro, a nan za mu dakata, ku tara da mu a shiri na gaba don jin ci gaban wannan labari. Na bar ku.